Eh, shine masallacin Kudus ɗin nan, shine Baitul Maqdis, shine Isra'ila ta mamaye shi, kuma suke ware wani ɓangare suke bautan Yahudanci a wajen, wani ɓangare kuma ke yin sallah. Alhali shine masallaci na uku a duniya, daga Baitullahil Haram sai masallacin Manzon Allah, to sannan kuma sai masallacin Baitul Maqdis. Muna roƙon Allah ya karɓo mana kayanmu, Allah ya ba mu ikon yin sallah a cikin wannan masallaci. In ka je kai sallah a wannan masallaci, kai azahar ko la'asar ko magariba ko isha, daidai take da kai sallah 500 a ko'ina a duniya, banda wancan masallatai guda biyu. Masallacin Annabi kamar sallah 1000, masallacin Ka'aba kuma kamar sallah 100,000. To kaga waɗannan masallatai, muna roƙon Allah ya kai kowa mu samu mu ƙara yin sallah a wannan waje. To mu je.
Shi ne ya ce sai tambaya ta biyu kuma ita ce dan ka bar da ka fara.
Eh?
Kuma ita ce.
Ita cewa?
Isra'ila.
Eh, su ne Bani Isra'ilan da muke ta magana a kansu. Ai sun zama tsinannu ne. Allah ya riga ya tsine musu. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Eh, ai Allah ya jefe su da talauci da walakanci da kaskanci. Sun riga sun samu matsala malam. ‘Ya'yan annabawa fa, ‘ya'yan annabawa sun zo sun lalace, Allah ya yi fushi da su. Za ku sha labari cikin Suratul Baqara, ai ku ji yadda suka zamanto fitinannun mutane lalatattu. To gashi ba su da ƙasa. Kuna nan a duniyan nan, ku ne ma farko farkon duniya, amma ba su da ƙasa, sai tsilla tsilla. Yau su koma can, gobe su koma can. Ga sha an zo har an rabe ƙasar, saboda Allah ya fushi da su, ba su da albarka. Su ne dai, amma ba a ƙasa ɗaya kawai suke ba. Akwai su a Germany, akwai su a Rasha, akwai su a America, amma yanzu dai inda suka fi yawa to shine Palestine. Mun fahimci wannan ko? Allah ya samu dace.